Ya katatilani, suna faɗa da juna. Haza min shi'atihi, wannan yana cikin danginsa, ba Isra'ili ne. Wa haza min aduwihi, wanga cikin makiya yake, ba kibɗe na cikin kabilar Fir'auna. Kaga duk inda an ka zo aka yi muku irin wannan mulkin na mallaka, to sai an samu tacirjiya da kuma izgili tsakanin ku. Kai ku da abbayan mu kaza kaza. Yasharu Isra'iliyan, shi wannan baƙibɗe da a cikin kabilar Fir'auna yana janci izgili ga wani ba Isra'ili, liya hamila haɗaban, wai sai ya ɗau itace ila maɗabahi Fir'auna, zuwa wurin da aka wa Fir'auna dahe dahe. Ya ce kai da ma ba bawan mu ba ne. Sai ka ɗau itacen ka kai su wurin da aka wa Fir'auna dahuwa. Shi kuma ya ce bai ɗauka, ya ce a sai ya ɗauka. Kaga sai jidali ya faru, sai faɗa. Sai ga Musa ya iske suna wannan faɗa. Fastagasahu allazi min shi'atihi, wanga da a cikin kabila ce sai biɗe shi agaji. Ya ce ya kai ɗan uwana ba Isra'ili, ga wani cikin maƙiyanmu ba ƙibɗe na mana izgili da bautar da ni babu haƙƙi. Sai ya biɗe agaji alal lazi min aduwihi, daga wanga da a cikin maƙiya. Fa qala lahu Musa, sai Musa ya ce mai halli sabila, kai ko rabu da shi, shi ta saki hanya ta. Wakila an ce innahu qala li Musa, shi baƙibɗin sai ya ce ma Musa laqad hamamtu an ahmilahu alayka, to yanzu na ma fasa ɗaukar azama, yanzu kai za ka ɗauka. Ce ne ya ce fa wakazahu Musa, sai Musa ya tunkuɗe. Ai laraba hu bi jam'i kafi, ya bugai da tahi gaba ɗaya. Wa kana shadidul quwwa, to dama shi Musa na da tsananin ƙarfi, wal badashi da kuma tsananin damƙa. Faqa ba alai, sai ya ƙare da shi. Ai qatalahu, ya kashe shi. Walam yakun qasada qatalahu, amma shi ba nuhi ne ya kashe shi. Wanda fana sai ya turbuɗe shi fi ramli, cikin rairai. Kaga wata hitina ta ƙaru. Dama ana adawa da kai, kuma yanzu ka zo ka yi kashin kai kuma irin na ƙabilanci, na ƙabilar sarki, kuma akan agajin wani opposition. Qala hadha min amali shaytan. Sai Musa ce lalle wanga yana cikin aikin shaytan. Ai qataluhu, kashe shi yana cikin aikin shaytan almuhayyiji galabi, wanda shi ya zaburar da shi. Innahu aduwwun, lalle shi shaytan maƙiyi ne libni Adam. To in ka diba nan ga hankali, amma da yake shari'a ta saba ma hankali, sai ka ga ga hankali ba mi Allah ya Musa. Tun da zalunci na an ka zo ana yi, kuma an ka ce daga rabon haɗa an ka ce shi ma za shi ɗauka.
Shi ma zai ɗauka.
To kuma wani ya tunkuɗe ma kai ne na ya yi kisan ga, amma saboda su annaba girman su ga Allah ya kai abin da ma ba laifi gare ka ba, su suna jin laifi, suna jin tsoro. Shi ababancin Allah da mutum. Shi Allah kowa hika kusa gare ya hika tsoro. Duk tsoron gada haka ji, shi yasa ni haka ganin hoton wasu, wai sun laɓe ga wasu bayan Allah su a gaje su. Wannan da ka ganin yana iya taimakon ka ya hika tsoron Allah. To kana laɓewa ga wanda ya hika tsoro? To Allah ba irin mutum ba ne. Shi ake nufi da muhalafa, saɓawa. Allah ya saɓa masu wa taliki. Taliki in yana kusa da kai ran ma yake, saboda komai da kai ya sani. Shi ko Allah kowa a kusa da shi ya fi tsoro. Saboda shi ya san abin da haka. To sai Musa ya ji tsoro. In kana baka jin komai don ka kashe kahiri ko mai bai ma komai ba. Bale har ya ce zai gallaza ma. Amma abin da Musa ka aiki da shi na ba ya da execution, bai da zartarwa ga hannu ne. Ba sarki na ba, ba alƙali na ba. Don haka ya yi hukunci ko daidai ya yi shi kure na. Ɗaukar doka ga hannu ne. To shi ya tsoron ya ɗau doka a hannu. Ko da wanda an kawo abin ga ya cancanci kisa, to kai alƙali ne. Don haka aikin ka yanzu hitina. Duk wanda baya da zartarwa a hannunsa ya yi hukunci ko daidai ya yi shi, fitina ya jawo. Domin tun da ba hukuma kake ba, wannan da kawai sadda ya samu dama tunanin rama ya kai. To shi yasa Musa ya ji tsoro cewa lalle wanga aikin shaiɗan ne, kuma lalle shaiɗan maƙiyi ne mai ɓatarwa, kuma bayyanan na ɓatarwa. Ya ci gaba da tuba.
Qala rabbi inni zalamtu nafsi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala, sai Musa ya ce nadiman, yana mai da na sani ga abin da ya ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji na, lalle ni na zalunci kaina, bi qatalihi, da kashe wannan mutum, walam ta amurni, kuma baka umartan bil qitali faɗa ba, fa gafirli, ka gafarta ni. Fa gafara lahu, sai ko Allah ya gafarta mai. Innahu, lalle shi Allah, huwal ghafur, shine mai yawan gafara, bai gajiya da gafarta ma bawa, arrahimu, mai yawan jin kai, ai almuttasif, wanda ya sifantu bihi ma da waɗannan sifofi biyu na gafara da jin kai, azalan, tun da ɗai, wa abadan, kuma har abada. Ba wata sifata da ya samu da baya ba, kamar yadda muƙami ka faruwa da baya, a ce ai da kaza na amma yanzu shi a kaza. To shi Allah duk sifofi ne azaliyan ne abadiyan.
Allahu akbar.
Talabal magafarata, ya nemi gafara ala haddi, bisa ga haddin hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Abinda kai in kai shi ka kyautata, to su na kusa ga Allah in sun kai shi ganin suka yi sun muna dan tsoron da suka wa Allah. To na aka faɗa ma an ƙara, amma a lura da lokaci.
Sauran minti 5 tunda addu'a da.
To mu aje nan. Amma a ida dai magana ta yi qala rabbi bima an'amta ayan nan guda.
To ya daidai.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. صدق الله العظيم.
Qala Musa ce rabbi, ya Ubangiji na, bima an'amta alayya, don ni'imar da kai garan tun da har kai ni'ima ka gafarta min, da haƙƙin amika alayya, da haƙƙin wagga ni'ima taka da kai a kaina, bil magfirati, da gafara, samni, ka tsare ni, falan akuna, kada in sake kasancewa zahiran, mai taimako, lil mujrimina, ga masu laifi, auna in zama taimako lil kafirina ba'da hazihi, bayan wannan. In asamta ni, in ka tsare ni, ba zan sake taimaka ma harkar da aka cuta ba.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalamu alaikum.